Littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na biyar, wanda ya samu rubutu, tsarawa da kuma karantawa daga ni Ismail Modibbo Zaria. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya zuwa ranar alkiyama. Littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na biyar za ku fara sauraro daga bakin ni Ismail Modibbo Zaria a wannan tasha ta Dausayin Littafin Hausa. A inda kai tsaye za mu je Abuja domin mu ji yadda al'amuran Abuja za su fara tafiya. Ba sai na tsaya ɓata lokaci na ba, aka kuma ba sai na tsaya ɓata muku lokaci ba ku masu sauraro na wajen bayyana kyawun gidan. Sai dai ina son ku kamanta yadda kyawun gidajen Abuja suke. Sultan ne da mahaifiyarsa zaune a sofa suna tattaunawa akan al'amura da yawa da suka shafi rayuwa. Lalle kan mahaifiyarsa ce idan aka yi la'akari da kamanni, duk da Sultan ba shi da jiki, dogo ne siriri, yana da kyau a fuska, shekarunsa za su iya kaiwa 35. "Matar Mu'azzam ta haihu." Gajeruwar maganar ta mahaifiyarsa ya sa Sultan mamaki. "Matar Mu'azzam ta haihu? Wata 10 da auren fa kenan, Momi." Momin Sultan ta yi murmushi ta ce, "Matar Mu'azzam ta haifi mace jiya, wannan ba abin mamaki ba ne Sultan. Ciki yana ɗaukar wata 9 ne, yanzu kuma watan su 10 da aure." Sultan ya limshe ido cikin murmushi ya ce, "Haka ne Momi, Allah ya raya ta, zan je kuwa na yi masa barka." "Yana da kyau hakan Sultan, a kullum ina mai daɗa tunatar da kai cewar kada ka sa ma kanka damuwa saboda rashin haihuwar Ambar. Haihuwa lokaci ne, lokacinta ne bai yi ba." Sultan ya ce, "Mom, shekara 2 kenan da aurenmu, amma Ambar bata taɓa ko ɓatan wata ba. Mom, shekaruna na ja, ina so na ga 'ya'yana, amma kamar yadda kika ce ɗin ne, komai lokaci ne." Momin Sultan ta ce, "A kullum ƙorafin abokinka Mu'azzam shine rashin zaman matarsa a gida. Aiki, aiki dai. Da farko yakan ban dariya, amma daga baya na ga abin nasa is becoming more serious. Samira tana iya ƙoƙarinta wajen kula da shi da nuna masa soyayya, amma baya gani. Shine nake ce masa tun farko me yasa ya auri likita, musamman wacce ta karanci matsalolin mata. Nake masa misali da kai, aiki ɗaya matarka take da Samira. Moreover, Ambar a gwamnati take aiki, ta ma fi Samira ɗin rashin zama, amma baka complaining akan hakan." Sultan ya yi murmushi ya ce, "Haka ne Mommy, the reason is that ni daban, Mu'azzam daban. Gynecology aiki ne na ceton rayuwar mata. Ambar da Samira sun yi alƙawarin taimaka ma al'umma a kowane lokaci. Ina jin daɗin zama da Ambar ta kowane ɓangare. Ina son ta, tana sona, tana bani dukkanin abubuwan da nake buƙata a ɗan ƙaramin lokacin da take da shi." Gyaɗa kai kawai ta yi, daga nan hirar tasu ta ƙare. Sultan ya yi sallama da mahaifiyarsa ya hayo motarsa yana tunani. "Actually na yi ma mahaifiyata ƙarya, ina samun komai a wajen Ambar amma ban da time. Sau da yawa nakan buƙaci Ambar domin zuwa wuraren shaƙatawa da za mu more ma junanmu a matsayinmu na ma'aurata, sai Ambar ta ce mini tana aiki. She has an emergency. Da yawan special occasions nakan buƙaci matata amma ta ce mini aiki za ta. Ko da dare ne, a lokacin da ma'aurata suka fi more ma rayuwarsu, nakan kasance ni kaɗai saboda Ambar tana wajen aiki." Ya ajiyar zuciya ya ci gaba da tafiya. Lokacin da Sultan ya dawo gida, sai ya tarar da kyakkyawar matarsa Ambar ba ta nan, don haka ya cire tufafinsa ya ɗaura towel ya shiga wanka. Yana shiga bathroom ya jiyo motarta tana shigowa. Murmushi ya saki ya ci gaba da wankansa. "Darling? Hello darling." Ta shigo tana ƙwala masa kira, "Baby, I'm here." Ambar ta ɓata fuska ta ce, "Ba na hana ka magana a bayi ba?" Yana jin hakan ya yi shiru, sai da ya gama wankan ya fito suka rungume juna. Sultan ya jefa ta gado ya riƙa kissing ɗinta ko ta ina. "I need you, my baby." Duk da cewa ta gaji, hakan nan ta sakar masa jikinta ya soma biyan buƙatarsa. Har ya sa hannu zai zage zip ɗin matsatsen wandonta, kira ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗaga wayar. "Hello." Ta yi sauri, ta yi shiru na wani lokaci kafin ta ce, "Okay, make sure that kin mata blood test before na zo." Ta kashe wayar ta yi niyyar tashi. Sultan ya ce, "Ina kuma zaki?" "Daga hospital aka kira ni, there is an emergency." Ta sumbace shi a kumatu. "Bari na ji na dawo, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya ko?" Yaƙe kawai ya yi, har a ransa bai so ba, kamar ya ce mata ba za ki ba, amma inda sabo ya kamata a ce ya saba. Aikinta haka yake, yana gani ta ɗau jakarta ta tafi don komawa asibiti. Ya riƙe mararsa da ta ishe shi da zugi kafin ya soma tunanin wai shin yaushe za su soma samun canji ne a rayuwar aurensu. Matuƙar Ambar likita ce, to ba za a samu canji ba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin wannan kashi na biyar na cikin littafin Mallaka Min Zuciyarki, wanda yake magana akan zamantakewa kala daban-daban. A can Zaria kuwa, kasantuwar hasken ranar da yake dukan mata fuska ya ƙara bayyanar da ƙyalƙyali da burgewa a kyakkyawar fuskar tata. Sanye take cikin shigar Larabawa, fuskar tata ba yabo ba fallasa, gara hakan, don na tabbata da murmushi take da ta sanya an yi ta hatsari a wannan titin don kyawunta da zai daɗa bayyana a idanun ma'abota kallonta. Motar Sadiq sai ta tsaya daidai gabanta. "Baby," ya faɗa da tattausar murya. Aisha ta yi saurin waigowa ta ga Sadiq ne, gabanta ya faɗi, ta tsaya, ta yi kamar bata san sa ba. "Malam, ya aka yi?" Sadiq ya fito daga motarsa ya nufo ta yana murmushi a sanda gabanta ya ci gaba da faɗuwa. "Baby, ya yau?" Aisha ta ce, "Lafiya lau." Ta juya za ta ci gaba da tafiya sai ya ƙara shan gabanta. Ta ɗan ɓata rai kafin ta kalle shi ta ce, "Malam, wai ya aka yi ne?" Sorry please. Baby, excuse me. Ina jin ka. Ya ƙara kwantar da muryarsa kafin ya ce, "Baby, ina zaki yanzu?" Cikin mamaki Aisha ta ce, "To ina ruwanka da inda zani yanzu? Wannan wani kalan tambaya ne?" Sadiq ya murmushi ya ce, "Baby, kamar ki bai kamata kina tafiya a rana ba haka ƙwaya-ƙwaya." "To in banda abin kamalan ni wace ce? Hmm? Su sauran mutanen da ranar take dukan su fa, me ya same su? Mu je na ƙarasa da ke." "No, na ma kusa kaiwa, da ka bar shi. Gidan biki ne za ni na wata ƙawata." "Ko ma dai menene, ki zo mu je." "A'a, saboda me? Haka nan kawai. Ko kuma kina zaton ni ba mutumin ƙwarai ba ne?" Ta girgiza kai kafin ta ce, "Baka ma yi kama da su ba. To ki zo mu je, ko na ɗauke ki da ƙarfi na sake a motar, kin san kuwa zan iya sarai." Da sauri Aisha ta kalle shi ta ga eh lallai kuwa da gaske yake, ta ce a ranta, "Yau Allah ya gama ni da baƙin nasi. Jira kike sai na maimaita? Na ce ma na ji. Nasi ne ba na so." "Na lura da hakan ai baby." Ta buɗe gaban motar ta shiga, sannan shi ma ya shiga, suka ci gaba da tafiya. Duk yadda ya so ya ja ta da hira a cikin motar, ta ƙi ta ba shi haɗin kai. Daga nan daga ta ce mm sai ta ce mm mm. To, Mallaka Min Zuciyarki kenan kashi na biyar. A cikin gidan Jalaluddin kuwa, da wata safiya yana kan doguwar kujera yana bacci yadda ya saba. Maryam na store na kayan breakfast tana masifa saboda rainin wayo da rainin bindi. Daga Peak sai Peak, Milo Milo, bari ka gani. Ta tafi ta buɗe fridge ta ɗauko babbar gorar faro wanda ya yi sanyi sosai har ya soma ƙanƙara, ta antaya ma Jalaluddin a jikinsa. Da sauri ya farka firgigit yana kaɗuwa. Maryam ta tsaya kansa riƙe da ƙugu. "Ɗan rainin wayo. Ni shikenan daga Peak sai Peak, daga Milo sai Milo. To yau Luna nake so, ka tashi ka je ka siyo mini Luna da Ovaltine na canza baki. Malohon banza, ka wani yi goho kana bacci." Jalaluddin ya nuna bai damu ba, murmushi kawai ya ce, "Kuma wallahi kina da gaskiya Turai. In ka saka na nema abu ɗaya sai ka ji gaba ɗaya ya gundure ka. Kar ki damu, yanzun nan zan siyo maki. Bari na je na canza kayan nan." Ya tashi zai je ya canzo kaya. Maryam ta yi saurin tare shi ta ce, "Kai maloho, ina za ka? Don uban kari sai na jira ka gama canza kayan sannan ka je ka siyo mini? Kai wani irin dankali ne? Ka wuce ka je da jiƙaƙƙun kayan naka, idan ka dawo ka canza. Kuma ka dawo da wuri don ina da buƙatar ka shirya da wuri ka fice daga gidan nan. Akwai ƙawayena da za su zo daga Sabon Gari. Za su zo da wuri ne, don haka bana buƙatar su same ka. Ka ji abin da na ce ma, ko kuma akwai buƙatar na maimaita?" A sanyaye ya ce mata, "Na ji. Au, wato shine ka mayar da ni 'yar iska ba za ka ce to ba? Lallai ne. Akwai ranar da zan gaura ma mari in ina ma magana ba ka ce min to, sha sha sha." Jalaluddin ya wuce bai sai mata komai ba. Abin da ya fi damunsa sanyin da yake ji a jikinsa. Gashi dama garin ana sanyi, gashi Maryam ta kwara masa na firij. Mai gadi yana bakin gate yana jin rediyo Jalaluddin ya fito. Tun daga nesa mai gadi ya ce a ransa, "Yau kuma mai sharkaf ce da aiken safiya. Gaskiya haƙurin bawan Allah nan yayi yawa. Bana tunanin a zamanin nan za a samu macen da take taka mijinta kamar Maryam kuma ta zauna lafiya." Daidai sannan Jalaluddin ya ƙaraso bakin ƙofa, mai gadi ya gaishe shi sannan ya ce, "Mai gadi, mai gida, za a siyo ma wani abu ne?" Murmushi kawai Jalaluddin ya ce, "Kar ka damu, nan kusa ne." Ya wuce yana mai binsa da kallo. Babu daɗewa ya dawo da saƙon Maryam ya shiga gidan. Tana falo tana kallon TV ya shigo. Cikin murmushi ya miƙa mata, "Amarya, gashi, yau kya canza baki ko?" A wulaƙance ta karɓa. Ya sa kai zai wuce ta dakatar da shi. Da ƙarfinta ta ɗauki gwangwanin lunan nan ɗaya ta maka masa a goshi. Nan da nan jini ya fara malala. Jalaluddin ya yi saurin dafe goshinsa a sanda ya so maganin jiri. "Maryam, lafiya? Saboda ka maida ni ‘yar iska za ka siyo min luna ‘yar watan jiya?" Dan jiri ya ɗebe ta, ta yi lu za ta faɗi ƙasa.
Duk da shi ma jirin yake ji wanda yake ƙoƙarin antaya shi da ƙasa, sai da ya yi ƙoƙarin tallafo Maryam. "Hankali, Maryam." Maryam ta takura ta gaura masa mari cikin zafin rai. "Uban waye ya baka daman haɗa jikina da naka? Na ce uban wa?" Amai ya taso mata, ta nufi washroom da sauri. Da sauri Jalaluddin ya kira likita. "Na ga alamar yau Maryam ba ta da lafiya. Ta daɗe tana kwaro amai sannan ta fito." A ruɗe Jalaluddin ya zo yana mata sannu. "Sannu Turai, sannu. Doctor is on his way." "Uban waye sai ka kira doctor?" Ya ce tana numfarfashi. "Me yasa kake yawan shiga rayuwata ne, Jalaluddin?" "Maryam, ki yi haƙuri, baki da lafiya ne fa." "Ni na ce ma ka kira daktar? Wannan ya zama karo na ƙarshe da za ka ƙara shiga rayuwata. Idan ma ka yi hakan ne don na soka, to sai dai na ce ma iska na wahalar da mai kayan kara." Tana rufe bakinta daktar ya ƙaraso. Ba ta yi gardama ba ya duba ta ya kuma gama gwaje-gwajen da zai yi, sannan ya murmushi ya ce, "Congratulations, tana da ciki wata 2." Daga Jalaluddin har ita ɗin zaro ido suka yi. Ciki? Wata 2? Jalaluddin ya soma tunani, yau fa da auren su sati 2 kenan. Kuma bai taɓa kusantar ta ba, ya ma za a iya kusanci matar da kullum cikin zaginsa take, amma ga ta da ciki wata 2? Tunin zufa ya gauraye masa jiki. A halin rashin sukuni ya sallami likitan ya tafi. Maryam na da ciki wata 2, abin da ya yi ta maimaitawa kenan a sanda hawaye suka ƙara taimakawa wajen jiƙa masa fuska. Ku yi follow ɗin shafin Mallaka Min Zuciyarki na Facebook domin kasancewa tare da littafin Mallaka Min Zuciyarki da zarar an sake. Ni naku Ismail Madibo Zaria nake cewa mu haɗu a littafin Mallaka Min Zuciyarki kashi na shida domin ci gaba da sauraron wannan cakwakiya da suke cikin littafin Mallaka Min Zuciyarki.